A daidai lokacin da ake samun ƙaruwar alƙaluman yara da ke fama da cutar tamowa da wasu ke ganin kamar yunwa ke haddasa ta, hakan na barazana ga rayukan dubban ƙananan yara a jihar Borno da wasu sassan jihohin Arewa maso gabashin Najeriya. Masharhanta na ganin kamar hakan bai rasa nasaba da irin matsalolin tsaro da ake fuskanta a yankin da ke jaza ƙarancin abinci da talauci a tsakanin al'umma. Iyayen yara da dama ne suke bayyana irin halin da suka shiga sakamakon kama yaransu da cutar tamowa ta yi. Ga ma abin da wata mahaifiya take cewa.
An tashi rana saka na ganta dai ba lafiya yarinya na. Na ganta dai ba lafiya, tana cikin wani hali haka yarinya. In naje asibitin nan ma, in naje ma irin asibitin ƙungiyar nan, in naje bai wuce magani ɗaya, biyu, uku za su bani ba. Sai naje wani kemis na anguwanmu. Sai nake ce mishi ga 'yata halin da take ciki, sai ya buɗe idonta da kafanta ya duba ya gani. Ya ce ma a yarinyar nan kar ki zauna da ita, ki kai ta asibitin Biltukur. Da na kai ta can sai aka ce mun in zo nan. Da na zo nan sai aka ce ta kamu da ciwon tamuwa.
Yaro na in ya daɗe baya da lafiya. Na kai shi asibitin nan su bani magani biyu uku in zo in bashi. Har ya zo ya ƙara ramewa, kullum ƙara baya yake yi. Ƙara baya yake yi, kullum ƙara baya yake yi. Sai na kai shi asibitin Bultuku. Sai suka ce ai yaron ya kamu da cutar tamowa.
Sai dai masana kiwon lafiya na ganin rashin shayar da nonon uwa zalla ga jariran na haifar da wannan matsala. Wakilan ƙungiyoyin agaji na duniya da ke aiki a jihar Borno irin su Asusun Kula da Ƙananan Yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF da ƙungiyar likitoci ta MSF sun bayyana cewa akwai ƙarancin abinci mai gina jiki a jihar Borno. A cewar su, wannan rashin wadatar abinci yana haifar da yawaitar cutar tamowa musamman a yara 'yan ƙasa da shekara 6, musamman daga watanni 6 zuwa shekaru 2.
A bara kamar wannan lokacin, yaran da muka yi wa magani daidai wannan lokacin, daga January zuwa wannan lokacin sun kai 200,000, amma bana sun wuce 300,000. So kaga it means cutar ko kuma problem ɗin ya ƙaru akan bara.
Abubuwa da dama suke haɗuwa su kawo wannan cuta. Na farko, rashin samun abinci isasshe yana kawowa. Idan yaro bai samu ya ci abincin da ya kamata ba, zai samu wannan cuta. Na biyu, ko da yaro ya ci abinci amma ba abincin da ya kamata ya ci ba ne. In yaro ya riƙa cin carbohydrate ne zalla, to bai samun protein, sai ka ga yaro ya jikinsa bai ginuwa yadda ya kamata. Shi wannan cuta in ya kamu zai iya kawo yaro TB, cutar da ake ce TB, cutar da ake kira meningitis. To duk wayannan cututtuka in ya taɓa ƙwaƙwalwa sai ga mutum wani ma tafiya ma ba zai iya ƙara yi ba.
Wani bincike da asusun UNICEF ya yi ya nuna cewa a wannan shekarar kaɗai yara miliyan 1.300 ake sa ran za su kamu da cutar tamowa a jihohin Borno, Yobe da Adamawa. Amma lamarin zai fi ƙamari a ƙananan hukumomin Jere da MMC a jihar Borno. Hakan ya sa kwamishinan lafiya na jihar Borno Farfesa Baba M. Gana ya ce gwamnatin jihar Borno tana yin dukkan mai yiwuwa don ganin an magance matsalar yunwa a duk faɗin jihar.
Muna da gagarumin program da mai girma gwamna zai yi a nan kusa a gaban nan, wanda zai magance wannan masifan a yunwa da ya addabe mu. Amma na ɗaya shine mai girma gwamna ya tashi tsaye a kan daka, inda mutane wanda a turanci ake cewa IDPs, yanzu wayannan mutanen ana mai da su inda za su iya su yi noma. Noma ɗin nan na ɗaya shine abin da zai yaƙi wannan abin.
Masu aikin jin ƙai da ma'aikatan lafiya suna ci gaba da yin kira ga gwamnati da sauran masu ruwa da tsaki su taimaka wajen tabbatar da samar da abinci mai gina jiki ga al'umma, musamman yara ƙanana, domin gujewa irin wannan matsala a nan gaba. Garba Muhammad, DW Hausa, daga Maiduguri.
DW Hausa, Hausa, Hausa.